أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن ما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. القدير الذي العليم الذي لا يعزب عنه في علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mun taru ne a daren wannan ranar ta Talata a wannan unguwar, ɗaya daga cikin unguwannin da ke cikin wannan garin namu na Sokoto, unguwar Gidan Dilo, domin gabatar da wata muhadara ta addinin Musulunci wadda take da alaƙa game da abin da ya shafi wasu kwanaki masu daraja masu albarka da muke fuskanta, waɗanda su ne kwanaki 10 na farkon watan Dhulhijja, wanda shine wata na ƙarshe daga cikin watanni na addinin Musulunci. Sai dai kasancewar wannan watar wata ne da yake ɗauke da darajoji masu yawa da falaloli masu ɗimbin yawa da albarkatai waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikinsa, wanda babu wani wata daga cikin watanni da ya tara irin waɗannan darajojin. Shi yasa muka ga cewa ya kamata mu gabatar da nasiha ga junanmu domin mu iya shiri da gyara da kimtsi don mu tarbi wannan watan, mu iya ribantuwa da abin da za mu ribantu da shi gabanin ya wuce. Bizalika استعددنا هذه المحاضرة لنقدمها إليكم لعله يزكى من يزكى ويذكر من يذكر فتنفعه الذكرى. Saboda cewa ba mamaki Allah maɗaukakin sarki ya iya amfanar da mu, mu iya lura da abin da ke cikin wannan karatun da za mu saurara don mu iya, saboda abin da Allah maɗaukakin sarki ya tusa a cikin shi na albarkoki da kuma falaloli da darajoji masu ɗimbin yawa. Kamar yadda Allah ya fifita ranar Juma'a a cikin ranar masallacin ba. Yarji'u ila ma tadammatu min al-a'mal as-salihah. Bisa ga wannan, duk waɗannan watannin da Allah maɗaukakin sarki ya ƙayyadantar da su ga bayin shi da cewa da yake a cikin Alƙur'ani, inna iddatash shuhuri inda Allah, cikin su akwai wannan watan na Dhulhijja, wanda wata ne da Allah ya tara shi da ɗimbin darajoji da albarkatai masu yawa. Wa min tilka al-awqati al-mubarakah wal ayyam al-fadila ayyam 10 min Dhulhijja. Daga cikin waɗannan lokutan da kuma wa midmar lis-sibaqi fi tahsil al-ujur wal hasanat, ya kasance waɗannan kwanakin guda 10 na farkon watan Dhulhijja kwanaki ne da ake so mutum ya ɗauke su na ɗa'a ga Allah. Ya kasance wuri ne da za ka yi competition, ka yi tsere-tsere, musamman a cikin waɗannan kwanakin da muke fuskanta. Lidhalika anshattu ba'd al-abiyat fi ma yata'allaq bi qudumi hadha ash-shahr. Shi yasa na rera wasu baituka, na rubuta su da suke wato kamar taya murna da zuwan wannan watan mai albarka da muke fuskanta da waɗannan kwanakin masu ɗimbin daraja da kuma albarka. Nake cewa fatubu ya ibadallahi tubu ala zalalin wa khata'in wal ma'asi wa nawmin an salatin was siyami wa an hajarin liqur'anil majidi fa inna Allaha tawwabun ghafurun rahimun bal afuwun dhus samahi. Atakum ya ahibbatana atakum fa shahrullahi dhil hajjil karimi. Atakum ya ahibbatana atakum fa shahrun liziyarati wal udahi وهيللة وتسبيح وحمد وعرفة والنسيكة للعباد. فقرب يا أحبة حق قرب لرب بل إله لا يبالي, لكي تنجو به يوما فزيعا فتستسكن لأمن والسلام. أيا ربي فصل على النبي وآل والصحابة والقرابي. Nake cewa fatubu ya ibadallahi tubu, ku tuba ya ku bayan Allah, ku tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki game da dukkanin laifuka da kuke aikatawa Ubangiji subhanahu wataala. Dukkanin wani dangi na sabo, ƙarami ne ko babba, kayi ƙoƙarin ganin cewa ka nisance shi a kowane lokaci a cikin rayuwarka. Musamman ma kamar yadda ka ji Allah ya ce fala tadhlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunanku a cikin waɗannan watannin masu alfarma, watannin masu daraja, masu albarka. Kada ka yadda ka aikata abin da yake fusatar da Allah. Kada ka yadda ka aikata abin da yake ja fushin Allah a cikin rayuwarka. Kada ka yadda ka aikata abin da yake sa Allah ya sanya ka a cikin azabar shi. Ka yi ƙoƙari ka tuba zuwa ga Allah. Idan ya kasance kana wulaƙanta sallah ne, kina wulaƙanta sallah ne, ba kya yi a cikin lokaci ko ba ka yi a cikin lokaci, ka ji tsoron Allah a cikin rayuwarka. Azumma na nafila ba ka yin su, kai ƙoƙari ka dinga haskaka rayuwarka ta hanyar yin azumi. Wa an hajarin liqur'anil majidi, idan ya kasance kana ƙaurace ma littafin Allah ne ta fuskar karatun shi ba ka yi, ta fuskar neman sanin shi ne ba ka yi, ma'anonin abin da ke cikin shi duka akan wannan, ka ji tsoron Allah, ka tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Domin shi Allah ya kasance mai yawan karɓar tuban bayi ne, sa'annan mai tsananin gafarta musu dukkanin kurakuransu ne. Rahimun, sa'annan ya kasance mai jin kai ne gare su. Bal afuwun, Allah ma ya wuce nan, mai tsananin afuwa ne ga bayin shi. Duk laifin da kama Allah, ka neme shi gafara. Idan kai wannan, tajidillaha tawwaban ghafura, zaka samu Allah wanda ke karɓar tuba, sa'annan mai gafarta ma bayi kurakuransu. Nake cewa atakum ya ahibbatana atakum, wato ya zo muku ya ku masoya, ya ku ƴan uwa, ya zo muku. Menene ya zo muku? Shahrul dhulhijja, mai karimci, mai albarka, watan da ake layya a cikin shi, watan da ake aikin hajji.
Su ya zo a cikin littafin Allah, a inda Allah yake faɗi a suratul fajr: wal fajr wa layalin ashr. Allah yayi rantsuwa da alfijiri, Allah yayi rantsuwa da alfijiri. Haka ma kuma Allah yana rantsuwa da darrai guda 10. Yace annaha ashrul adha, sune kwanaki 10 na farkon watan layya. Li ijma'il hujjati min ahli at-ta'wil alayhi, saboda tattaro hujja da aka samu daga wurin ma'abuta tafsiri, sune malamai da suke sharha ga littafin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Haka ma Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin tafsirul Qur'an al-Azim a mujallar na 4 shafi na 539 zuwa shafi na 540. Wal layali al-ashr al-murad biha ashr dhul-hijja, kwanaki 10 nan da Allah ya rantsuwa da su a cikin suratul fajr, waɗanda ake nufi su ne wato kwanaki 10 ko darrai 10 na farkon watan Dhulhijja. Daga lokacin da aka ce watan Dhulhijja ya fara, ka fara ƙididdiga, ka fara lissafi har zuwa ranar layya. Waɗannan su ne waɗanda ake nufi, in ji wannan malamin. Kama qala Ibn Abbas, yace kamar yadda Abdullahi dan Abbas, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi, wa Ibn Zubair da Abdullahi ibn Zubair, wa Mujahid ibn Jabr, Allah ya ƙara musu yadda, wa ghairu wahidin min as-salaf wal khalaf, yace ba ma mutum ɗaya ba daga cikin magabata da waɗanda ya kasance wato suna a cikin wannan zamanin da kuma inda aka yi daga baya. Wa kadhalika Ibn Rajab al-Hanbali, haka ma Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ya ji kansa ya masa rahama, ya ƙara ƙarfafar da wannan bayanin da wannan fahimtar ta al-Hafiz Ibn Kathir rahimahumallahu ta'ala a cikin Lata'iful Ma'arif shafi na 468, yace wa amma layali al-ashr fa hiya ashr dhul-hijja, darran da Allah yake rantsuwa da su, wa layalin ashr, su ne wato darrai da kwanaki 10 na farkon watan Dhulhijja. Yace hada sahih, wannan shine magana ingantacciya, alladhi alaihi jumhurul mufassirin min as-salaf wa ghairihim, wanda aka samu da yawa daga cikin malaman tafsiri na farko da na baya suke akan shi. Wa huwa sahihu inda Ibn Abbas an Ibn Abbas, kuma ita ce magana ingantacciya daga sahabin manzon Allah Abdullahi dan Abbas. Ruwa anhu min ghairi wajhin, an ruwaito daga wurin shi ba ta fuska ɗaya ba, yana mai fassara cewa walayalin ashr, Allah yana rantsuwa ne da darrai guda 10 na farkon watan Dhulhijja, ko kwanaki guda 10 na farkon watan Dhulhijja, in ji wannan malamin, Allah ya ji kansa ya masa rahama. ولذلك اختلف المحققون من أهل العلم في التفضيل بين عشر من ذي الحجة والعشر الأواخر من رمضان. Shi yasa aka samu malamai matabbata a cikin ilimi, masana alqur'ani da sunnar Manzon Allah da sauran ilimuka na addini, suka tafi akan cewa wurin fifitawa tsakanin kwanaki 10 na farkon watan Dhulhijja da kuma kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Ya Allah, ka datar da mu da samun albarkar da muka yi a cikin watan Ramadan. Wa ahsanu man ajaba an dhalika Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Mafi kyawu daga cikin malamai wanda ya bada amsa akan cewa darrai 10 na farkon wannan watan da zamu shiga na Dhulhijja da kuma darrai 10 na ƙarshen watan Ramadan, wanne ne yafi falala a cikin su a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam? Sheikhul Islam shine malamin da yafi bada amsa akan wannan sabanin da aka samu a wurin malamai wurin wato bayyana fifikon da ke tsakanin waɗannan darren na farkon watan Dhulhijja da zamu shiga kan ta fuskar falala da daraja da albarka da yadda ake so a kusanci Allah maɗaukakin sarki a cikinsu, da kuma waɗancan darren 10 na ƙarshen watan Ramadan. Yake cewa a cikin wannan ayyamu ashirin min Dhulhijja afdal min ayyamil ashr min Ramadan. Yace kwanaki 10 na farkon watan Dhulhijja su an mafi falala da daraja da albarka da rahama fiye da kwanaki wato darrai 10 na ƙarshen watan Ramadan, in ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda wannan maganar ta zo a cikin Majmu'ul Fatawa, wato mujallar na 25, shafi na 287. Haka ma ɗalibin shi mafi hazaƙa daga cikinsu, wanda shine Sheikhul Islam wato Athani Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala shi kuma ya ambata a cikin Bada'i'ul Fawaid a mujallal na 3 shafin 100 wato 683, ya ce wa idza ta'ammala al-fadil al-labib hadha al-jawab wajadahu shafiyan kafiya. Yace idan dan uwa mai daraja sa'annan mai hankali mai albarka yayi lura da wannan bayanin da wannan amsar da babban malaminmu Ibn Taymiyyah ya basuwa, zai tarar da shi wannan bayani ne isasshe, sa'annan wanda ya kasance yana warware maka duk wata tantama da kake da ita game da wato bambanta falalar da ke cikin waɗannan kwanakin 10 na farkon watan Dhulhijja da kuma dare 10 na ƙarshen watan Ramadan, cikin su wanne ne yafi falala idan ka duba da wannan bayanin na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Fa innahu laysa min ayyamil amal al'amal fiha ahabbu ila Allah min ayyami ashr Dhulhijja. Yace domin yadda al'amari yake, babu wasu kwanaki, babu wasu wunnai waɗanda aiki yafi soyuwa a wurin Allah, aiki na alkhairi yafi soyuwa a wurin Allah fiye da waɗannan kwanakin 10 na farkon watan Dhulhijja, inda Sheikhul Islam wato Athani Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Yace wa fiha yawm Arafa, domin ko a cikin waɗannan kwanakin ne akwai wunin Arafa, wuni mai albarka wanda Allah yake yawaita ‘yanta bayan shi daga wuta, wanda Allah yake sanya bakin ciki a cikin zuciyar Iblis. Iblis yana damuwa sosai, shaitan yana damuwa, yana ganin yartakibul ibad yaf'aluna al-ma'asi wal munkarat wash shahawat laylan nahara, yana sa bayan Allah suna sabon shi, yana sa bayan Allah suna laifi gare shi ga Allah maɗaukakin sarki dare da rana, amma sai a samu ni ɗaya su yi azumi da zai zama dalilin kankare zunubansu na shekara 2, sannan ya ‘yanta su daga wuta, ya yi tarabin rahama gare su, waɗanda ke wurin aikin hajji da waɗanda ke zaune Allah bai nufe su da zuwa aikin hajjin ba. Akwai yawmu Arafa wanda shine daren sallah a cikin waɗannan kwanakin 10 na farkon watan Dhulhijja. Yake cewa wa yawmun nahar, sa'annan akwai ranar layya, wanda ita ma rana ce da Allah yake dubin bayin shi da albarka, ake kusantar Allah maɗaukakin sarki ta hanyar yanka dabbobi don fatar samun lada a wurin Allah maɗaukakin sarki, da ba don fatar tattara nama ba ko a ci nama ba, la, don a kusanci Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa yawmut tarwiya, sa'annan ga yawmut tarwiya. Wa amma layali ashir Ramadan, amma idan ka auna da darrai 10 na ƙarshen watan Ramadan, fa hiya layali al-ihya allati kana Rasulullahi yuhyiha kullaha. Wato kwanaki ne ko darrai ne da manzon Allah ya kasance yana raya su da qiyamul layl. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da wannan, daga wurin sabon shewa ya kasance idan goman ƙarshen Ramadan suka yi, ahyal layla kullahu, zai raya dare dukkanin shi, wa ayqadha ahlahu, kuma zai tayar da iyalan shi saboda su ribantu da albarkar da ke cikin shi. Wa fiha lailatun khairun min alf shahr, haka ma a cikin wannan daren 10 na ƙarshen watan Ramadan akwai wani dare mai katafariyar daraja da albarka wanda ya fi albarka daga darrai 1000, in ji Allah maɗaukakin sarki. Lailatul qadri khairun min alf shahr a cikin Alƙur'ani. Faman ajaba bi ghairi hadha at-tafdil ay tafsil lam yumkinhu an yadalli bi hujjatin sahiha. Sai Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa duk wanda ya bada amsa ba da wannan amsar ba da Sheikhul Islam ya basuwa da ɗalibin shi Ibn al-Qayyim a cikin wannan, to ba zai yi gare shi bai iya kafa hujja da wata hujja ingantacciya game da wannan. Walam yartadi hadha al-qawl Ibn Rajab al-Hanbali fi Lataif al-Ma'arif. Sa'annan magana ta Ibn Rajab al-Hanbali a cikin Lataif al-Ma'arif a shafi na 468 ba a kula da ita ko ta iya warware wannan amsar da wato Ibn Taymiyya da ɗalibin shi suka basuwa game da bambanta wannan. Faqala Ibn Rajab ya ce fa amma layalihi, amma darrai 10 na ƙarshen watan Ramadan, fa min al-mutaakhirina man za'ama anna layali 10 Ramadan afdal min layalihi. Akwai daga cikin malamai da suka zo daga baya wanda suke riya cewa darrai 10 ɗin nan na ƙarshen Ramadan su an mafi falala, mafi daraja fiye da wato darran shi.
Lishtimaliha ala Lailatul Qadr, saboda waɗannan darren cikin su ne ake kirdado, ake fatar dacewa da daren Lailatul Qadri, dare mai daraja mai albarka, wanda Allah yake yanta bayin shi daga wuta, wanda Allah yake rabin rahmar shi ga bayi, wanda Allah yake karɓar bukatocin bayin shi a irin wannan halin. Wa hadha ba'idun jiddan, idan aka auna da wannan maganar ta Ibn Rajab da kuma bayani na Sheikhul Islam, wannan babu ko shakka za a samu nisa tsakankanin su. Walau sahha hadisu Abi Huraira, da a ce hadisin Abi Huraira ya inganta, wanda yake cewa ake cewa Abu Huraira ya ce qiyamu kulli laila, wai manzon Allah ya ce tsayuwa kowane dare minha, daga cikin darren wato waɗannan kwanakin na farkon watan Dhulhijja, bi qiyami Lailatul Qadr, yana daidai da tsayuwar Lailatul Qadri. Da a ce ya inganta, lakana sarihan fi tafdil layalihi ala layali al-ashr Ramadan. To da zai kasance bayani ƙarre yake akan fifita darajar da ke cikin wato a waɗannan darren na farkon waɗannan kwanakin na wannan watan mai albarka mai daraja akan darrai na ƙarshen watan Ramadana. Da a ce hadisin ya inganta. Sai dai hadisin babu ko shakka bai inganta ba, hadisi ne munkari jiddan in ji malaman hadisi. Sai yake cewa fa inna ashr Ramadan fuddila bilalatin wahida fihi, domin su darrai na ƙarshe watan Ramadan an fifita su ne a dalilin dare ƙwara ɗaya tilo, wanda shine daren Lailatul Qadri. To amma su waɗannan kwanakin da muke fuskanta fa, da darren da wannan duka albarkar da ke cikin su ta wuce wadda ke cikin darren ƙarshe na watan Ramadana, duk da akwai daren Lailatul Qadr a cikin su inji malaman sunna. Wannan shine bayani na malamai masana Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad. Wa hadha jami'u layalihi mutasawiyatan lima fi tamam fi alqiyam ala hadha alhadith. Bisa ga wannan, su waɗannan darren da waɗannan kwanakin na wannan watan mai albarka sun kasance daidai ne wurin albarka da daraja. Kamar yadda aka ce al-ayyamul ashr min hadha ash-shahr, shahr dhul-hijja, kwanaki 10 na farkon wannan watan, albarkar da ke cikin su, rahamar da ke cikin su, to ba wai wannan ne kadai aka taskace da albarkar ba, hatta da ran su ma cike suke da ɗimbin albarka mai daraja. Da darren da wannan duka karibance su rin da'a ga Allah madaukakin sarki. Kada ka yadda kai ƙasa a gwiwa wurin ganin cewa ka aikata abin da yake kusantar da kai zuwa ga rahamar Allah, abin da yake ja maka gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. Bisa ga wannan, walakin hadith Jabir alladhi kharrajahu Abu Musa sarihin fi tafdil layalihi ka tafdil ayyamihi aidan. Sai dai hadisin da wato aka samu daga Jabir wanda Abu Musa ya fidda shi ya kasance bai alikan layali tadkhulu ayyamaha tab'an, haka ba su ma da ran suna shiga a cikin su, suna bebe da su ne. Sa'annan Ibn Qayyim ya ce a cikin Al-Bada'ul Fawaid shafi na 469, wa tahqiq ma qalahu ba'd ayan al-mutaakhirin min al-ulama an yuqal, shi kwanakin da za mu shiga da darajar da ke cikin waɗancan kwanakin, wato darrai 10 na ƙarshen watan Ramadana sun kera su. Wa in kana fi Ramadan lailatul la yafdul alaiha ghayruha, ko da yake a cikin Ramadan akwai daren da babu wani dare da yake fin shi, wallahu a'lam, Allah shine an mafi sani. Ƴan uwa musulmi, a cikin wannan waɗannan kwanakin da za mu shiga, mu yi ƙoƙari gwargwadon ikon mu wurin ganin cewa mun kusanci Allah madaukakin sarki da da'a gare shi. Ita rayuwa ba a son kasala, ita rayuwa ba a son gafila, ba a son rafkana. Duk damar da Allah ya baka, ka ribantu da ita wurin ganin cewa ka samu rahamar Allah madaukakin sarki. Saboda bayan wannan rayuwar sai mutuwa, daga mutuwa kuma shikenan gabaki ɗaya. Kullu man mata lan yarji' fi dunya, duk wanda ya mutu ba zai dawo ba a cikin duniya. Idza mit mut, da ka mutu ka riga da ka mutu, sannan komai ya riga da ya kare a irin wannan halin. Ashe kana buƙatar kai ƙoƙarin bibi abin da ke cikin Alƙur'ani na ganin cewa kayi rige-rige wurin aikata aikin alkhairi. Ka duba a cikin Alƙur'ani, Ubangiji subhanahu wataala da yake bayani akan da'a gare shi, zaka tarar da duk inda Allah yake cewa magana ce ta samun aljanna ko samun gafarar Allah ko samun rahamar Allah, ba a so ka yi ta ga kasala, ba a so ka yi ta hankali. Me ake so? Ka yi rige-rige, ka yi tsere-tsere, ka ga cewa idan majal ne na competition za ka yi don ka ga cewa mai kari bantu da wannan albarkar da ke ciki. Shi yasa Allah ke kawowa a cikin Alƙur'ani wurare da yawa da cewa irin munafasa, mathalan Fi suratul Mutaffifin da Allah yake cewa innal abrara lafi na'im alal ara'iki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqin makhtum khitamuhu misk. Sai ce me? Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Lalle bayan Allah mutanen kirki sun kasance a cikin wata irin katafariyar ni'ima. Wace irin ni'ima ce wannan fa? Tun a nan duniya gabanin a tarar da ni'ima ta kola a gobe kiyama. Wanda zai fassara wannan hadisi ingantacce da ya inganta daga Annabi Muhammad, hadith al-Qudsi wanda yake cikin al-Azhar al-Mutanathira fil Akhbar al-Mutawatira, littafi na al-Imam as-Suyuti rahimahullahu ta'ala, da sauran littafai da aka rubuta akan al-ahadith al-qudsiyya da sharhuha, wanda Allah yake cewa a'adattu li'ibadi as-salihin fil janna ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Na yi tattali ga bayin Allah, bayina na kirki a cikin aljanna, abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba jin labarin shi ba, bai taba darsuwa ba a cikin zuciyar dan adam. Ga wa Allah sa akwai littafi na Ibn Abi Dunya, Allah ya ji kanshi mashi rahama, wanda ya rasu shekara ta 281, wanda yake bayyana muna falalar waɗannan kwanakin guda 10. Hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, wanda ya inganta daga Annabi Muhammad, yana cikin Bukhari da Muslim da Abu Dawuda, yana cikin Sunan Tirmidhi, yana cikin Ibn Majah, yana cikin Al-Musnad littafi na al-Imam. Yayi mutuwa so 70,000 ana mai da shi saboda irin falala da daraja da albarkar da Allah ya mai tattali a cikin gidan aljanna. Ya Allah ka azurta mu da mutuwar shahada a cikin rayuwarmu. Qala, sai manzon Allah ce walal jihad fi sabilillah, ko da jihadi a cikin hanyar Allah bai kai daraja da albarkar da ke cikin aiki na ƙware ba a cikin waɗannan kwanakin na farkon wannan watan na Dhulhijja, in ji manzon Allah. Wanda Salih al-Fawzan yake cewa wannan hadisin dalili ne akan cewa duk wani aiki na alkhairi a cikin waɗannan kwanakin yudha'af, ana ninninka shi. Da za ka yi sadaka a cikin irin waɗannan kwanakin, sai ka yi ta a cikin waɗannan kwanakin na farkon watan Dhulhijja, to ninninka ta Allah Maɗaukakin sarki yake yi. Sannan Allah ya fi son wannan sadakar da ka yi a cikin waɗannan kwanakin da ake fuskanta fiye da wasu kwanaki waɗanda ba su ba. Da za ka yi sallah ta farilla ce ko ta nafila ce, wannan sallar ta fi soyuwa a wurin Allah a cikin waɗannan kwanakin da ake fuskanta fiye da wasu kwanaki waɗanda ba su ba. Da za ka yi azumi ne, wannan azumin ya fi soyuwa a wurin Allah, Allah ya fi son shi fiye da yin azumi a cikin wasu kwanaki waɗanda ba su ba. Da za ka taimaki bayan Allah ne ta fuskar ciyarwa, ta fuskar taimakon iyalinka ne, ta fuskar karanta suwa ne, nasiha ma da za ka yi a cikin waɗannan kwanakin Allah ya fi son ta fiye da nasihar da za ka yi a cikin sauran kwanaki waɗanda ba waɗannan ba. In ji wa? In ji manzon Allah. Ahabbu ila Allah, waɗanda an mafi soyuwa a wurin Allah. Wanda ayyukan alkhairi suna nan birjit da yawa a cikin Alƙur'ani, a cikin sunar manzon Allah, duka ana wannan ne don mu samu tsira. Shi yasa Allah yake cewa waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Ko aikata alkhairi, babu ko shakka za ku samu rabota a gobe kiyama. Domin duk arziki da Allah ya saukar, an saukar da shi ne don a tsayar da sallah, don a bayar da zakka, kamar yadda ya inganta a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shi yasa zaka lura a wannan duk wani aiki na alkhairi kada ka kaskanta shi, kada ka ramushi, kamar yadda Annabi Muhammad yake gaya mana a cikin hadisi ingantacce, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ka yadda ka iya wulaƙanta ko tozarta ganin cewa wannan aikin na alkhairi ƙarami ne ai. Kada ka yadda, domin baka san wanne ne Allah zai karɓa daga wurinka ba, kuma a dalilin shi ka samu shiga a cikin gidan aljanna. Yace walau an talqa akhaka biwajhin taliqa, ko da a ce ka haɗu da ɗan uwanka ne da fuska sakakkiya, ka yi murmushi ga ɗan uwanka, kada ka murmushi. Idan za ka yi murmushi ga ɗan uwanka a cikin waɗannan kwanakin da ake fuskanta, so Allah ya fi son wannan murmushin da kai gare shi idan kai fatar samun lada a wurin Allah fiye da za ka yi murmushi a cikin wasu wunnai ko kwanaki waɗanda ba waɗannan ba na watan Dhulhijja. Allah ka sa mun fahimta. To shi yasa duk wani aiki na alkhairi, wasu ama iyali ne, taimakon su ne wannan fa, zama da su ne, kai alkhairi gare su ga bayan Allah duka, kada mu kasa. Wannan watan dama ce, domin ya kasance ƙarshen shekara ce, ba lalle ba ka sake ganin shi a cikin rayuwarka. Allah ya fifita shi da kasancewar ana aikin hajji a cikin shi, wanda muke roƙon Allah Maɗaukakin sarki, ƴan uwa da suke zuwa aikin hajji, Allah ka karɓa musu gabaki ɗaya, Allah ka sa su yi cikin nasara da ikhlasi. Bisa ga wannan, me yasa Ka ɗauki irin ɗimbin daraja da albarkar da ke cikin aikin hajji, duk da ladar da ke cikin shi ta fi ƙarfin tunaninka, ta fi ƙarfin hankalinka irin wannan tsarin. Me yasa manzon Allah yake cewa man hajja walam yarfus falam yarfus walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummuhu? Duk wanda ya aikin hajji bai yi fasikanci ba, sannan bai tara da iyalin shi ba, ko kuma ya je wani fasikanci ta fuskar zina ne, zai dawo kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. Duka an wanke shi daga zunubai, inji Annabi Muhammad. Haka ma wani hadisi Annabi Muhammad yake cewa hajjun mabrurun laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajji na kirki na ƙwarai wanda ya dace da karantarwar manzon Allah, aka yi shi da ikhlasun niyya, bai da wani sakamako illa aljanna, in ji manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To shi yasa a wannan halin zaka ɗauki cewa yanzu kai ɗin nan la tamliku jamalan wala naqa, baka ma da abun layya, sannan ka san ba ma zaka same shi ba misali, ka ce ka tamani ga wannan halin. Ballantana ma a ce kai fatar samun damar da zaka je aikin hajji, abinci ma na ciyar da iyalanka wahala yake maka. Wanda dama shi mumini a koda yaushe bai cire tamani daga rahamar Allah, a koda yaushe yana fatan samun rahamar Ubangiji subhanahu wataala. Amma ka san aikin hajji yanzu ba za ka samu damar zuwan shi ba, for instance. So game da wannan halin, suna can a Saudiya suna aikin hajjin su, kai kuma kana nan a Najeriya a cikin unguwarku, a gidan dilo ko a kowace unguwa gabaki ɗaya, kana samun ladar aikin hajji free idan ka bi wasu ayyuka da suka inganta a sunnar Annabi Muhammad. Baka je aikin hajji ba, baka ma san wace hanya ake bi a je Saudiya ba, amma sai ka samu ladar aikin hajji. Baka ba da ko sisin kobo ba, baka ba da miliyan kuɗaɗe ba, amma sai ka samu ladar aikin hajji. Wanda je kaɗai Saudiya ya riga ka, wanda je kaɗai Saudiya ya fika, saboda shi ya ɗan fika da wasu darajoji masu ɗan yawa a cikin wannan sallah a masallacin harami, sallah a masallacin Annabi Muhammad, da shan ruwan Zamzam da addu'a, ga sunan wurare da yawa na albarka masu yawa a wannan halin. Amma fa kaifa sai ka zauna a nan gida sai ka samu ladan aikin hajji ta yaya? Mathalan, akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa man qa'ada fil masjid, duk wanda ya zauna a cikin masallaci yana ambaton Ubangiji subhanahu wataala har sai da rana ta bullo, an yi sallar asubahi, ka zauna a cikin masallaci kana ambaton Allah har sai da rana ta bullo, baka tashi a wannan wurin naka ba, baka yi hadasi ba, kana zaune ambaton Allah kake yi. Rana na bullowa, wa salla rak'ataini, ya sallaci rak'o'i guda biyu gabanin ya fita a cikin masallaci, kutiba lahu ajru hajjatin tammatin tammatin tamma. Za a rubuta mashi ladan aikin hajji cikakke cikakke cikakke, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zaka iya yi a kowane wuni gabaki ɗaya cikin waɗannan wannan aiki. Zaka fita ne ka je a office ne, ka je a kasuwa ne, wurin kasuwancinka, duka yaushe rana ke bullowa. Sai dai muna bi mu son zuciya namu na rayuwa, wanda son zuciya ba inda zai kaka illa ramin da ka sani a cikin rayuwarka. Ya Allah ka kare mu. To zaka samu wannan ladar ta samun damar mai wato ladar aikin hajji free a sunar Annabi Muhammad. Na biyu a cikin wannan, Annabi Muhammad yake ce muna game da wannan halin, daman ka'ida ita ce a sunar Annabi Muhammad, kamar yadda hadisi yake a cikin Mishkatul Masabih, haka ma da Sahihul Jami' as-Saghir da silsila as-sahiha, hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa game da wannan halin, wato man tawadda, duk wanda ya arwalla min baiti, daga gidan shi, summa dhahaba ila almasjid, sa'an ne je masallaci, fa salla almaktuba, ya sallaci sallar farilla, yayi arwalla, ya tako zuwa masallaci, ya sallaci sallar farilla fil jama'a, a cikin jam'i, kutiba lahu ajru hajja, za a rubuta mashi lada aikin haji. Ya inganta a sunar Annabi Muhammad, kamar yadda yake a cikin littafin Al-Hayatu Faras, littafi na Abu Ammar, wato hafizahullahu ta'ala, wani malami daga cikin malaman da ke cikin ƙasar Saudiya, Allah ya ƙara mashi albarka a cikin rayuwarsa. Hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad. Duk kai sallar farilla a cikin masallaci tare da jama'a, ka samu jam'i completely, za a rubuta ma lada aikin hajji, in ji manzon Allah. Ga wannan halin kuma sai idan kai fatar samun wannan ladar, ka ɗauki cewa a wuni kana da ladar aikin hajji ƙwara nawa kenan misali? Baka je aikin hajji ba, biyar kenan. A sati fa, a wata fa, a waɗannan kwanakin fa gabaki ɗayansu masu yawa a cikin layya, wanda idan an yi ba ana nufin kai kaɗai ba ne ka cinye, la. Me ake so gare ta? Shirar Annabi Muhammad, ku ci ku aje, sa'an nan me ku ba bayin Allah.
Ba gidan wane ba mai hali kaza yayi, ka ɗauka gidan da ba ai ba sai ka ba su mana. Ka zo ka taimaki bayan Allah, ki taimaki bayan Allah cikin naman da aka yanka. Kun samu wannan damar, Allah ya baku wannan albarka, ku taimaki bayan Allah. Ya Allah ka taimake mu, waɗanda ba su da abun layya Allah ka ba su. Waɗannan kwanakin da muke fuskanta Allah ka nuna mana ganin su. Allah ka ba mu ikon aikata ayyukan alkhairi a cikin su. Sannan ƴan uwa musulmi, abu na ƙarshen ƙarshe a cikin wannan shi game da abin da ya shafi kwanakin Idi. Mu ji tsoron Ubangiji subhanahu wataala, saboda ana kwasa-kware masu ɗimbin yawa a cikin waɗannan kwanakin na Idi, inda fasikanci yakan yawaita, inda ake samun hotels da yawa a cikin wannan jihar ta Sokoto da sun fi 50 da wani abu, kai baka san su ba ne shi yasa. Da lodge da yawa da ake zuwa, samari suna tara kuɗaɗe suna kama ɗakuna before ayi sallah da 'yan kwanaki, saboda sun ake a cikin waɗannan kwanakin na sallah, kwanaki na ambaton Allah, kwanaki na neman gafara Allah, kwanaki na karatun Alƙur'ani, amma a je a dinga fasikanci da wa da ƴaƴan musulmi mata ta fuskar zuwa da ake yawon sallah, yawace yawace. A can zai je samari su za su kama ɗakuna masu ɗimbin yawa, a can fasikanci kawai ake a cikin irin wannan halin, wanda babu ko shakka ya kamata kai da kake saurayi, kai da kake budurwa, Allah baki wannan albarka, kada ki kwari ki bata lokacin ki a banza a wofi, ki bata budurcin ki da lokacin ki a wurin sabon Allah. Wannan ba karamar hasara bace a cikin rayuwa. Sannan za ku yi da kun sani a irin wannan halin. Shi yasa babban abin da ake buƙata gare ka irin wannan rayuwa, ka tuba zuwa ga Allah. Tazawwad min alladhi la budda minhu, fa innal mauta miqatul ibadi, wa tub mahama janaita wa anta hayyun, wa kun mutanabbihan qabla ar-ruqadi, satandam in rahalta bighayri zadin, wa tashqa indama yunadika al-munadi, atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighayri zadi. Kai guzuri na da'a ga Allah, na karatun Alqur'ani, na sawm da sauransu gabaki ɗaya. Ya Allah ka sa albarka a cikin rayuwarmu. Wannan karatun da muka, Allah ka sa albarka a cikin shi. Waɗanda suka ɗauki nauyin shi da wannan unguwar gabaki ɗaya, Allah ka sa albarka a cikin wannan unguwar. Allah ya kawo zaman lafiya. Allah ka tabbatar da alkhairan ka a cikin wannan unguwar namu gabaki ɗayan su. Allah, wannan masallacin masu kula da shi daga limamai da ladanai da masu karatu a cikin shi gabaki ɗaya, Allah ka sa albarka da haske a cikin rayuwarsu. Allah ka sa su ribantu da wannan a gobe kiyama. Allah ka ƙara tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad, ka gafarta mu iyayen mu kurakuran su, ka ba mu zaman lafiya a cikin wannan ƙasar ta Najeriya. Duk wanda bai da abin laye Allah ka bashi, duk wanda bai da abin laye Allah ka bashi. Allah ƙara tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad. Allah ka tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Na masha Allah, alhamdulillah. A masaurare bayanai daga wannan malami, Malam Rufa'i Ahmad Liman Emir, muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya saka masa da alkhairi. Insha Allah, ƴan uwa musulmi, kamar yadda aka sani, gama ana gabatar da wannan muhadara a nan masjidin Zaid bin Sabit radiyallahu anhu da ke shiyar gidan Dilo. Kuma insha Allah za mu kira malami na gaba wanda zai gabatar mana da tsarabar da yau mana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya saka mu wa'annan malamai da alkhairi. Akramakallah, Malam Sau'i Isa gidan Dilo, da shi insha Allah shine zai gabatar mana da ci gaba da wannan muhadara. Akramakallah, bismillah.
An yi karatu wallahi na karkala ai ba ko shi a أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, karatu ya kai karatu, an saurari a hadisai da asarai da dukkanin bayanai da malam ya zo da su game da waɗannan kwanaki guda 10 da muke fuskanta na asharu Zulhijja. Kawai da aka sani, waɗannan kwanaki suna da matuƙar muhimmanci kawai da bayani ya gabata. To abin da ake so nan dai ya tabbatu ingancin ibada a cikinsu da kuma fifikon da Allah ya ba su, musamman ma Allah ya rantse da su cikin Alƙur'ani, da kuma sahabbai da suka biyo da ayyuka nagari a cikin waɗannan kwanaki. To ya kamata duk wanda an musulmi yayi shauki, yayi ƙoƙari zuwa ga aikata alkhairi a ciki. Ba zan tsaya dogon bayani akan abin da ya shahi falalarsu ba, ko ingancin ibada a cikinsu, ko ingancin hihikonsu, saboda malam ya riga ya gabatar suwa. Sai dai wace ɗin ibada ce za ka yi wadda Allah ya yarda da ita a ciki, wadda za su zama karɓaɓɓiya zuwa ga Allah maɗaukakin sarki? To ba za a bauta ma Allah da komai bisa abin da ya yarda da shi.
Duk abin da zaka kusanta Allah da shi in ba abin da yake so ba, to ba zai zama ibada ba. Kada ka riƙe wasu abubuwa can gehe kana wahal da hanka. Dan abu ɗan kaɗan da ya inganta ya abu mai yawa da ya yawaita kuma ba ingantacce ba. Kowa na da malami ga shiya insha Allah, ko kuma abokin karatu, to ka tambaye shi abin da ya inganta a yi cikin wannan. Malam ya ɗan ɗauko wasu daga ciki, yake cewa kawai yawan karatun Alƙur'ani da kuma yawan sallar jam'i, waɗannan manyan-manyan abubuwa ne a cikin waɗannan kwanaki ɗin, da yawan sadaka da kuma kyautata ma iyali da zuwa ziyara inda ƴan uwa da kuma asibiti dukka riƙa zuwa. Sannan kana da wuridi sananne na karatun Alƙur'ani da sahe da rana da daddare, in kana da iko kowane lokaci cikin waɗannan lokuta guda uku, to ka riƙa yin unhwani da su kana karatun Alƙur'ani. Bayan wannan ana azumi, in kana iya ka fara daga farkon kwanakin har zuwa ranar Arfa, in kuma kana iya ka yi yau ba za ka yi gobe ba, irin saumu Dawuda har zuwa ranar Arfa, kada na Arfa ɗin kada ya wuce ka. Saboda hadisi na ingantacce cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumin Ramadana, duk wanda ya azumin Arfa, to za a yahe mai shekarar da ta gabata na zunubi da wadda a tafi. To haga wannan falala ta babba. Nan ban so in yi magana mai tsawo ba saboda malam ya riga ya gabatar da komi. Abin da kawai nake so in ƙara tunatar da ƴan uwa shine ka zaɓi ibadu waɗanda suke yardaddu wajen Allah, ka riƙe su kada ka yi wahalar banza. Ka zaɓi ibadu na ƙwarai, ba ka zaɓi. Yanzu kaga akwai matsala ta aski ko kitso ko lalle, ga mata na ta yawan tambaya, ko yau ina bisa hanya wata ka tambaya ta. Lalle ya halitta abin da tun farko annabi ka tace mai kaza, ba ana yi kakkai wasa da su. Man abin da muka faɗa da Allah ka babu lada, kuskure Allah ka yahe. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, alhamdulillah. Musaurare bayanai da kuma tunatarwa daga babban malaminmu Sheikh Malam Sau'i Isa Gidan Dulo, Ubangiji Allah ka saka malam da alkhairi. A insha Allah kuma duka duka a daidai wannan lokaci wannan muhadara ta kai ƙarshe, wanda insha Allah Malam Aminu zai gabatar mana da addu'a. Akramakallah, tafaddal.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Ubangiji Allah, gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu. Ya Ubangiji Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Ubangiji Allah, ka ba mu aljanna firdausi. Ya Ubangiji Allah, ka sa babu ɗan wuta a cikinmu. Ya Ubangiji Allah, ka karɓa mana kyawawan ayyukanmu. Ya Allah, miyagun ayyukanmu Allah ka ba mu ikon tuba daga gare su. Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka yafe mana su, Allah kada ka kama mu da wannan laifin nasu ya Allah. Ya Ubangiji Allah, wannan kwanakin da muke fuskanta Allah ka kai rayuwarmu a ciki. Ya Ubangiji Allah, ka ba mu ikon aikata alkhairi a ciki. Ya Ubangiji Allah, masu abin layya daga cikinmu Allah ka ƙara hore musu. Waɗanda ba su da Allah ka yassare ka ba su. Wannan karatun da malamanmu suka gabatar Allah ka karɓa musu a cikin kyawawan ayyukansu. Allah ka ƙara musu ikhlasi da ilimi mai albarka. Allah ka ba mu ikon haɗuwa a wuraren da ake ire-iren waɗannan karatun masu alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.